الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mai sauraro yana tare da mu, muna magana ne akan ahkamur ra'at, wanda mun yi ra'un ɗaya zuwa guda takwas, arra'ul mufakkama fil, sannan mun fara magana akan arra'ul mufakkama waqfan bi shartin alla takuna maksuratan waslan. Mun ji guda uku a ciki, daman su huɗu ne. Mun ji sakinatan sukunan aridan ba'da fathin, mun ji sakinatan sukunan aridan ba'da dhammin, mun ji sakinatan sukunan aridan ba'da sakinin ghairil ya qablahu fatha. Wacce ta rage mana ita ce wannan, ma'ana sakinatan sukunan aridan ba'da sakin غير الياء أما قبله ضم. Aha, a wannan misali al'umur, a wannan ra'un te sakinat sukunan aridan, mu samu ra'un ɗaurarriya amma ɗaurinta mai bijirowa, ba sukunan asli ba, sannan ya zama bayan ɗaurarre kuma un ba ne abin da ya ɗaure shi, kuma kafin ta a samu zamma. Tayyib, sai mu duba sakinatan gata nan, sukunan aridan, ɗaurin ya zama mai bijirowa don asalinsa al'umuru, al'umur innama sara sakinan li ajli alwaqf. Wannan ya zama tunda idza waqafna naqulu madd al-arid lis-sukun, to wannan sukun ya zama sakinatan sukunan aridan, ya zama wannan ɗaurin aridi ne. Me yasa ya zama aridi? Saboda in za mu wuce za mu ce al'umuru ba'da sakin, kuma bayansa a samu sakini, ga bayansa al'umur, alwa haza sakin, kuma ghairul ya ya zama ba ya'un ba ne, sakin alwa ghairul ya, sannan qablahu sakin ya zama dhammin, wa hadha almim laha ad-damm. Inna dhalika min azmi al-umur, inna dhalika min azmi al-umur. Kenan wannan ma ta cika ka'ida yanda muke so a asali. Tayyib, a wannan su ne arra'at guda 12 da muke da shi. A wayannan hali guda 12 ana yi wa ra'un kauri. Duk ta inda ta zo, in dai wayannan ra'un guda 12 ne, to ta zama ra al-mufakhama. Allah ya ganar da mu. Kamar yadda muka faɗa, ita hukuncin ra'un ta kasu kashi da dama. Cikin ahkamun ra na farko muna da menene? Muna da arra al-mufakhama, arra al-mufakhama. Na biyu muna da me? Arra'ul mufakhama waslan. Sannan muna da arra Al-mufakhama. In mun suma muna iya da wannan mu haɗa su, tunda su ɗin suna kasuwa kashi uku ne, amma da duk suna ƙarƙashin arra al-mufakhama. Sannan muna da arra al-murakkaka. Sannan muna da me? Arra allati tufakham aw turakkak lakin at-tafkhim afdal. Sannan muna da kuma arra arra'ul mumayyala. Wa hadhihi hiya ar-ra'at wayanda muke da shi. To yanzu wannan magana da muke ra'un guda 12 da muka kawo, dukkan su jumlatan suna ƙarƙashin baina arra al-mufakkama wa arra al-mufakkama waslan wa arra al-mufakkama waqfan, amma an yakuna ma qablahu maksur. Yanzu in Allah ya yarda, idan muka zo a darasin mu na gaba, za mu shiga bayani arra al-murakkaka, sannan mu ji arra al-murakkaka su ma suna da kashi guda nawa ne. Arra'ul murakkaka kai tsayenta kishiyar ra ne na al-mufakkama, amma wannan ita tana da wani hukuncinta la yu'khadhu illa inda ulama. Wannan ra'ul mumayyala ita ma za mu zo kanta kuma duka inda habs. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Za mu yi matsaya a nan, a darasinmu na gaba za mu ɗora. Wa sallallahu wa baraka ala hadha nabiyil karim.